ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na 21 ga wata na 10, shekara ta 1445, a yau rana ta Litinin, wanda ya dace wa 29 ko da 8 ne, 29 watan 4, miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun littafin Nawaqidul Islam, ƙarƙashin sharhin da Khalid ibn Mahmud ibn Abdulaziz al-Juhaini au al-Juhani ya yi wa waɗannan nawaqid na abin da ya shahi musulunci, wanda Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab ya rubuta. Mun karanta annaqidul awwal, abu na farko daga cikin abubuwan da za su iya kawo maka tasgaro da matsala, la'alla ya bayu zuwa ga warwarewar musuluncin mutum, shine abin da ya shahi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shirka cikin bauta wa Allah mai girma da buwaya, nuhatan wani a cikin abin da ba a nuhatan kowa sai Allah, sai ka dasa wani ko da aikinka ko da ƙudurinka na zuci ko da maganarka ta zuciya, wannan zai iya bayuwa zuwa ga cewa ka samu matsala, cewa musuluncin ka zamanto ya samu tasgaro. A sati da ya gabata mun karanta faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya tambayi manzon Allah da kanshi, ya ce: ya ma'aikin Allah, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah? Ya ma'aikin Allah, wani zunubi ne ya yi girma a wajen Allah? Manzon ce mishi: an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya, tsara, tamka, alhali Ubangiji shi ya halice ka, kuma Ubangiji naka shi ya halicci komi, wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halicci komi, daga shi kadai ya halitta, wajibi ne bawa ya bauta mishi shi kadai. Iya daga cikin abin da yake sabka ƙarƙashin abin da ya shahi shirka ga Allah, sihiri, ko ka ce bokanci, ko kuma la'alla ya zamanto wani kaso daga cikin tsubbu. Ayyuka ne waɗanda addinin Allah bai yarda da su ba jumlatan wa tafsila, amma a yau ana ganin su cewa bakin komi suke ba, wanda wannan kuma yana iya kawo warwaran musuluncin mutum. Duk wanda ya duba cikin littafan fiqihu zai samu abwabur ridda, babuna wanda suke magana akan ridda. Me ridda? Shine an yansalikha al-insan min islamihi aw al-muslim, shine mutum yayi silba ya huta daga jikin musuluncin gabaki ɗaya a dalilin magana ko wani abin da ya kudurce a zuciyar shi ko kuma wani abin da gaban shi suka aikata. Allah kare mu. Za mu tashi annaqidu Thani. Qala Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala: athani, abu na biyu, ya ce man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, duk wanda ya sanya tsakanin shi da shi da Allah wasa'ita, ya sanya wasu tsani, a ce ba a zuwa ga Allah kai tsaye sai an biyo ta kaza, an biyo ta kaza. A dalilin waɗannan da ya sanya su a matsayin tsani, ya du'uhum, in ya tashi roƙo sai riƙa roƙonsu da sunan cewa su suke da alfarma a wajen Allah, shi ba bakin komai yake ba. Kai tsaye zai roƙe su, wa yas'aluhum, kuma ya tambaye su wata matsala da yake da, au ko kuma yas'aluhum shafa'a, ya tambaye su abin da ke ceto ne, wa yatawakkalu alaihim, Kuma ya dogara a kansu su waɗannan da ya sanya tsanin nan. Malice kaga waɗannan aikin sanya wani tsani tsakaninka da Allah, ka riƙa roƙon shi, kana tambayan shi ceto, ka dogara a gare shi, ka riƙa cewa mu da ku muka dogara, ba mu da wani tudun dafawa sai ku. Irin wannan ayyuka kufrun ijma'an, kafirci ne da ijma'in malamai, ko saɓan ba a samu ba. Bawa dole ya zamanto bawa na Allah da gaske. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Idan za ka yi tambayi ceto, ka roƙi ceton na a wajen wa? Wajen Allah. Sai dai ka ce Allah ka sanya ni cikin ceton masu ceto, kamar yadda za mu zo mu gani. Kaga dai Allah ka roƙa. Sannan wa ya tawakkal, at-tawakkul, dole dogaran ka ya zamantowa ga Allah. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ce ai ga Allah ne za ku dogara in kun kasance masu imani. To duk wanda zai sanya wani tsakanin shi da Allah, ya riƙa roƙon wannan wanin, yana tambayan shi ceto, ya dogara da shi, to wannan kafirci ne da ijma'in malamai. Wannan gaba ta biyu, abubuwan da za su kasance a cikin sharhi ga su kamar haka. Malice athani, abu na biyu, ai athani min rawaqidil islam ashara, na biyu daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Wa hadha naqidu dakhilun fi naqid al-awwal, shi ma wannan yana shiga cikin wancan na farko da aka yi bayani akai, tunda wancan magana ce akan me? Shirka. Kaga daga lokacin da ka dogara ga wani ba Allah ba, ka sanya wa Allah me? Abokin tarayya, shirka gina. Idan ka roƙi wani ceto, alhali ceton nan ba wanda yake ba da shi sai Allah shi kadai, sai ka ce wane ma yana iya ba da ko wane ma yana iya yi, ka sanya ma Allah me? Kishiya. Sannan kuma idan ka dogara ga wani ba Allah ba, alhali ga Allah kadai ake dogara, kaga a nan ma an yi mi? An samu shirka ga Allah. To shi yasa malai ya ce wannan yana sabka ƙarƙashin wancan gabar ta fari. To nan da malai ya ce man ja'ala, wanda ya sanya, bainahu wa bainallahi wasa'ida, ka sanya tsakaninka da Ubangijinka wasu tsani, ai man ittakhadha ba'd al makhluqin, wanda ya riki wasu daga cikin halitta, wasa'ila wa wasa'ida bainahu wa bainallahi ta'ala, ya zamanto ba ka iya zuwa ga Allah mai girma da buwa sai ka biyo ta hanyar wani. Kana ga cewa wanan nan kai abin da ke kanka shine ka dogara da shi, shi kuma sai ya sadar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shirka ne ga Allah. Akwai wani malami a shekarun baya, lokacin ana cikin tihu, ana cikin ɗimuwa, an saka shi a telen Nijar ta ƙasa, yake cewa zai ba mutane labari irin na mutanen Allah. Ya ce mutane in ba don jahilci ya musu yawa ba, ana nema a ƙara su da abin da ke ilimi ne. Sai aka ce me wannan ilimin? Sai yake cewa a labarin da yake badawa shine wani shehu ne yana tahiya da shi da almajirin shi, sai jirgin ruwa ya riƙa tangal-tangal da su a saman ruwa. Sai shi malamin yake cewa muridin shi, kai ka riƙa kama sunana. Mai wake riƙa cewa ya Allah, ya Allah, sai riƙa kama sunan shi wannan malamin. Shi kuma malamin shi kuma zai riƙa roƙon Allah. Kaga yanzu shi wannan ya sanya tsani tsakanin shi da Allah, ya sanya me wannan malamin. Suna cika haka ana tahiya, abubuwa suna ƙara kyau, suna daidaituwa, sai kawai can sai suka ji jirgin ya kihe da su. Sai wai malami yake tambayan almajirin, wai ya aka yi, anya ku abin nan da na ɗora ka akai baka sake shi ba? Sai ce a, ya ce ai shaidan ne ya zo ya ce mini wai yaya za a yi shi malamin na kai kan Nana kama sunan Allah, kai kuma kana kama sunan shi, kai ma kama sunan Allah mana. Shaidan zai umarce shi da wannan? Shi shaidan da yake so ai kafircin. Wai da ya kama sunan Allah ne shi muridin, maimakon ya kama sunan malamin shi, kawai jirgin sai wannan. Subhanallah. Me yake so a ɗora mutane? Cewa ku suwa ne za ku iya limit kin inda za ku tsaya kenan. Su kuma su suke da ikon mi zuwa ga Allah. An samu wani babban malami daga cikin 'yan ɗariƙu wanda yake ba da misalin zuwan bawa ga Allah subhanahu wata'ala da misalin zuwan ka gidan shugaban ƙasa ko wani mai mulki. A ce haka za ka je kai tsaye ka shiga, sai ka biyo ta ina? Ta protocol.
A ga wane, a ga kabine wane, a ga wane ne, a yi wane ne, an so sai ka samu dama zuwa ka isa. Sai ce to haka ne abin da ya shafi tahi addini. Alhali ba haka nan ba ne. Ubangiji muke cewa qala rabbukum ud'uni, sai ce astajib lakum. Allah ce ku amshe, ku roke ni, zan amsa muku kai tsaye. Yace wa idza sa'alaka ibadi anni, sai ce fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Allah ce idan bayi suka tambaye ka game da al'amarin Ubangiji, ka faɗi musu ce Allah Ubangiji su yana kusa da su, su roƙe ni, Allah ce in amsa musu. To duk tafarkin sanya tsanin nan yana ɗaya daga cikin abin da yake kame bawa ya faɗa zuwa ga kwatami da hayaniya na abin da ya shafi shirka ga Allah subhanahu wataala. Allah kare mu. A nan malam da ya ce wasa'ita, ai at-tawassul, yani kenan tsani. Idan ka ce tawassul kala biyu ne, at-tawassul yanqasimu ila qismaini aw at-tawassul qismani. Tawassul kala biyu ne. Al-qismu al-awwal, kaso na farko daga ciki, tawassulun mashru'un, akwai tawassulin da addini ya yarda da shi, neman kusancin Allah wanda addini ya yarda da shi. Wanne ne? Huwa tawassulu ila Allah bil wasilati sahihati al mashru'a, shine mutum ya nemi kusancin Allah ta hanyar bin hanya wadda take ingantatta wanda shari'a ta shar'anta. Shi kuma wannan kala uku ne. Kala nawa ne? Kala uku ne. Kenan tawassuli ya kasu kashi biyu. Na farko ingantacce wanda addini ya yarda da shi, shi kuma kala uku ne. Kala na farko, at-tawassulu ila Allah ta'ala bismin min asma'ihi aw sifatin min sifatihi. Bawa ya nemi kusancin Allah ta hanyar ambata wani kaso daga cikin sunayen Allah ko sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yaya? Malice ka an ya ƙula muslimu fi du'a'ihi, kamar musulmi ya ce a cikin addashi, Allahumma inni as'aluka bismika rahmanir rahim an tarhamani. Ya Allah, ina roƙonka da sunanka na mai rahama mai jin ƙai, Allah ka ji ƙaina. Kaga ka roƙi Ubangiji ko ka nemi kusancin Allah subhanahu wataala, amma ta wace hanya? Ta hanyar ambata suna daga cikin mi sunayen Allah. Wannan hanya ya inganta. Dalili akan wannan magana, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul A'raf aya ta 180, Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna, sai ce fad'uhu biha. Allah iya da sunaye kyawawa, ku roƙi Allah da waɗannan sunayen. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ambata cewa lalle Allah yana da sunaye kyawawa, wanda har daga cikinsu akwai suna 99, wanda in ka kiyaye su mako maka gina aljanna ne. Ka san su, ka yi imani da su, ka kiyaye ma'anar abin da suka faɗa, to tabbas kana da tukuicin aljanna. Amma su kaɗai ba ne ba iya sunan Allah 99 nan. A sunan Allah suna ba wanda ya sa adadin sai Allah, ba wanda ya sa adadin sunayen Allah sai Allah subhanahu wataala. Wani kaso ya sanar da bayin shi, akwai kuma wasu kason da bai sanar da kowa ba. Shine ma'anar awista atharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko kuma ilimin sunan wanda Allah ka keɓanci kanka da sani shi kai kaɗai. To sunayen Allah ana neman kusancin Allah da su. Idan ka tashi addu'a, ka ɗaga hannu kai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ambaci sunayen Allah ka so da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sababban ma da zai sa addu'a ka ta amsu, addu'a ka ta zama to karɓaɓɓa ce. Kenan ashe tawassuli mashru wanda ya shar'anta shine mutum ya kira Allah da sunayen Allah. Allah ce ku kira ni da sunaye na kyawawa. Allah iya da sunaye kyawawa, a roƙe shi da waɗannan sunaye. Abu na biyu, at-tawassulu ila Allah ta'ala bil amali salih. Bawa ya nemi kusancin Allah bil amali salih, game da wani aiki kyakkyawa da ka aikata. Ka an yaqula al muslimu, kamar musulmi ya ce, Allahumma bi imani bika wa mahabbati laka ighfirli. Ya Ubangiji, a dalilin imani da nai da kai, ashe imani aikin kirki ne, wa mahabbati laka, da son da nike maka ya Allah, Allah ka gafarta mini. To kaga nan Al'amalu salih, aiki na ƙwarai. Idan ka aikata aiki na ƙwarai, za ka iya neman kusancin Allah da wannan aikin. Dalili akan wannan magana, Allah ke cewa subhanahu wa ta'ala, allazina yaquluna rabbana innana amanna. Daga cikin sifar mutanen ƙwarai su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, innana amanna, ya Ubangiji mun yi imani, mun yi imani, Allah faghfir lana zunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Kaga ashe sun nemi kusancin wa? Kusancin Allah ta hanyar imani da suka yi, wanda shi kuma aikin kirki ne. Wa qina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin wasu mutane guda uku wanda suke tafiya cikin dokar daji ko wanda da dare ya cin musu, suka shiga wani kogon dutse suka kwanta. Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimar shi wani dutse ya zo ya rihe wannan ƙofar da suka shiga. A nan sun roƙi Allah da aikin da suka yi. Ɗaya daga cikin su yake cewa ya Ubangiji, ina da mahaifa, ni nike ka musu abinci, ina da mata, ina da ɗiya, ba na gabatar da matata da ɗiyana a kan ciyar da mahaifana. Idan na kawo abinci sai na fara kawai mahaifana sun ci, idan ya so sai in tattara in kawo wa matata da ɗiyana. A wata rana na tahi kiwo sai na dare, da na yi dare ban zo da wuri ba, da na zo sai na samu mahaifana sun yi barci. Sai nike jin in tada su kamar wani nau'i ne na fanɗara gaugawan miniki. Ya ce ina tsaye da wannan abin da na ɗauko madara a cikin shi na in ba su sha a matsayin abincin dare. Ya ce har sai da alfijirin Allah keto suka tashi suka sha wannan abin. Ya ce tukunna tunkari matata da ɗiyana. Ya Ubangiji, wannan biyayyar in na yi ta dan neman yardanka, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Kaga ya roƙi Allah da mi? Da aikin alheri da ya aikata. Ya ce wannan dutsen sai ya ɗan matsa, amma ba sa iya huta. Na biyu ya ce ya Ubangiji, ina da ‘yar uwa, na nema in yi aikin banza da ita ta ƙiya, sai yau da goben rayuwa ya ganta ta komo take nema in yi wannan aikin na banza da ita in ba ta abin da take buƙata na kuɗi. Yake cewa mun shiga duk inda za mu shiga, mun rihe duk inda za mu rihe. Sai take cewa ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, akwai ƙofa ɗaya da baka rihe ba, ita ce ƙofar Ubangiji. Ya ce a lokacin sai ya ji tsoron Allah ya zubin mushi, ya ba ta abin da take buƙata na kuɗi, sannan kuma bai aikata wannan lalatan da ita ba. Ya ce ya Ubangiji, idan na yi haka don jin tsoronka, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Dutse ya ƙara matsawa, amma ba sa iya huta. Kaga wannan aikin alheri suka aikata. Na ukun su yake cewa ya Ubangiji, na ɗauki ma'aikata sun mun aiki, da aka ƙare aiki kowa ya shi kuɗin shi ya tahiya shi, sai ma'aikaci guda na neme shi na rasa, na aka kaɗa aka rasa shi. Wannan kuɗin nan sai akuya ɗaya ko kuma dabba ɗaya, sai na barta a cikin dabbobi take kiwo, take kaza, take kaza, take kaza, ta haɓaka suka koma garke garke na dabbobi, dukiya mai yawa. Can bayan shekaru sai ga wannan mutumin ya zo yake cewa shekara kaza a lokaci kaza wasu ma'aikata sun maka aiki kaza, daga cikinsu akwai wanda bai amshi kuɗin shi ba. Ce ƙwarai. Sai ce wannan mutumin ni ne, na zo ka bani haƙƙina. Sai ce je ka kwari kaza, duk abin da ka gani na dabbobin da suke cikin wannan kwarin, wannan sakamakon dukiyar ka ce aka maka renonta ta kuma haka nan. Sai ce bawan Allah, ba na zo kamar izgili ba, ka bani haƙƙina in tahiyata. Ya ce ba wasa nake maka ba. Wannan mutumin ya je ya kora wannan dabbobin gabaki ɗayan su kaf, sai kashin dabbobin kawai bar me ya kaɗa ya tahi. Ya ce Allah, wannan aikin in na yi shi don neman yardanka, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. A wannan lokacin me ya faru? Sai dutse kwaranye, suka huta suka taye su. Ashe wannan me yake mana nuni? Cewa ya halatta ka aikata wani aiki nagari saboda ka zamanto za ka iya roƙon Ubangiji da wannan aiki kuma Ubangiji saurare ka. Kenan mutum ya roƙi Allah da ya nemi kusancin Allah tare da aikata wani aiki wanda yake managarci. Tawassuli na uku na ƙarshe daga cikin wanda ya inganta shine at-tawassulu ila Allah bi du'a'ir rajuli salih, shine ka nemi kusancin Allah ta hanyar wani mutum da ake tsammanin mutumin kirki ne maka addu'a. Ya maka mi? Ya maka addu'a. Wannan ya tabbata. Sahabbai suna zuwa wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ce ya ma'aikin Allah, a roƙa mana Allah, a roƙa mana Allah.
To wannan babu laihi, addini ya yarda da haka. Amma ba zaman ba an killace maza da mace namiji su kadai a cikin ɗaki, ba mai shiga, a yi awa kaza, a yi minti kaza, a yi wane ne kaza, wannan bai halatta. Eh, ba irin shi mutum misali ka lura cewa ne akwai alaman ingantuwa tare da shi, ka ce wani ina barin addu'a, wani a taya ni addu'a. Wannan neman kusanci ne zuwa ga Allah ta hanyar mi addu'ar wani mutum wanda zai maka mutumin ƙwarai. Maliki ta ka an yadhhaba al-muslimu ila rajulin yara fihi salaha wa taqwa, kamar ka je wajen mutumin da kake ga alaman as-salah, nagartuwa, wa taqwa, da tsoron Allah tare da shi, fa yatlubu minhu, ka nema a wajen shi, an yad'u lahu, ya cewa ya roƙa maka Allah ya yaye maka damuwar da kake ciki. Wannan babu laifi. Dalili akan shar'ancin wannan kaso na uku shine hadisin Abdullahi ibn Abbasin, Allah ƙara yarda a gare su, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi wanda yake iya da tsawo, a gurguje, manzo Allah yake cewa an bujuro mini al'ummomin duniya gabaki ɗaya, sai na ga wani annabi da wasu annabawa guda biyu za su wuce, kamar yadda a gobe kiyama yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace al'umma da annabinta, da kuma su ma a cikin su group group ne, na mutanen kirkin ne, a na mutanen banzan ne, duka akwai. To ranar da za a zo wannan al'umman nan, manzala ke ce Allah ya nuna mini wani annabi ya wuce, tare da shi ma'ahum arrahatu, tare da shi akwai wasu mutane yan kaɗan daga lissahi wanda ba su wuce daga 3 zuwa 9 ba. Annabin Allah ne ya zo ya gama gwagwarmaya da wa'azi da nasiha da gargaɗi da jan hankali, amma kaf wanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum nawa ba, mutum 10 ko 9, mutum 9. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun. Manzo ce an nuna mun annabin da ya zo ya gama wa'azin ma ba wanda ya iman da shi. Ka ce bai da usulubi, ka ce ku ‘yan taka ne a hankali sama-sama, a baka ake nihi ba. Abinda Allah ya faɗi, abinda annabin Allah ya faɗi shine abinda za ka faɗi, ba abinda mutane za su ji daɗi ba a cikin zuciyarsu. Kar ka ɗauki abin da ya shafi harakan ambata wa mutane addinin Allah ko kuma da'awa ko kaza a matsayin za ka faranta musu rai, kowa ya ji daɗi, bai yiwa kana ɓata ma kanka lokaci. Wannan abun ba naka ba ne kai ma. In alayka illa madha illa littiba, kai ma bi ne za ka yi, ba kai ba ne za ka kirkiri abu ko kuma ka kirkiri a magana ka. Shari'a ce tana nan a rubuce a wani karanta ne za ka yi ka mutane bayani. Babu hiran cewa ai abu kaza dole a sassafta ko na makamanta. Duk abin da ke addini kawai addini ne, addini addini ne. Duk yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da usulubin da zai kira mutane da tausaya musu, amma ƙarshen mutanen Makka ya suka wanye da shi, sai da sa kore shi bar garin, aka nema a yi a mishi zama guda a kashe shi. Aka ce kowace kabila ta kawo ƙato ɗaya, liyatafarraqa damuhu bainal qaba'il, saboda jini shi rarraba tsakanin kabilu. Ai Qurayshawa ko kuma 'yan gidansu ba za su iya yakan kowa ba. Aka yi selection kattai daga kowane gida, aka zo za a mishi zama guda. Allah ya umarce shi akan cewa ya hijira. Kenan abin da yake addini ne har kullum idan za a ambace shi, to ba lalle ba ne ba ma mutane daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ko kai da kake bayani akan shi, kai ma akwai abubuwa da yawa da zuciyarka riƙe ta ne za ka yi akan cewa a tahi a haka nan ɗin. Amma duk mutumin da ya biya abin da zuciyarsa take so, to wannan miftah ne na gidan wuta, makullin gidan wuta ne. Ka ce za ka ɗora zuciyarka akan abin da take so, ba akan abin da yake ba abin da yake addini ba. To annabin Allah ya zo su kutum da guda, alhamdulillah, babu kowa tare da shi, ya gama wa'azin ya tafi ba kowa. Ya ce hatta rufi aliya sawadun azimun, ana cikin haka sai aka ɗaga mini aka bujuro mini wasu al'umma masu yawa. Qultu, sai nake cewa ma hadha ummati hadhihi, waɗannan suwaye, al'ummata kenan? Qila, sai aka ce bal hadha Musa wa qaumuhu, aka ce wannan Annabi Musa da mutanen shi. Qila unzur ila al-ufuqi, sai aka ce manzo Allah duba sashe kaza ko ɓangare kaza. Manzo Allah ce fa idza sawadun yamli al-ufuqa, sai ga wasu dandazon jama'a a wannan ɓangaren da na duba. Aka sake ce mini duba can ma, duba can ma, duba can ma. Manzo Allah ke cewa sai na ga sasannin saman gabaki ɗaya ya cika da dandazon al'umma. Sai aka ce hadhihi ummatuka, waɗannan suna al'ummarka sallallahu alaihi wasallam, wannan suna al'ummarka. Kuma ƙarin albishiri, Wa yadkhulu aljannata min ha'ula'i 70,000 bighairi hisab. Za a samu mutum 70,000 a cikin al'ummarka za su shiga gidan aljanna ba tare da hisabin komi ba. Kawai laissez passer da ake cewa. Daga an daga an sabke maka igiya kawai, in ka zo ka wuce ne za ka riƙa yi. Baka da matsalar komi, sai ka je gidan aljanna tsaf sai ka tsaya. Allahumma ja'alna minhum. Allah samu a cikin su. Summa dakhala annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai shiga gida daga nan. Walam yubayyin lahum, bai ambata musu ba, bai musu bayani ba cewa waɗannan mutanen 70,000 su wane ne. Kai za a ce ga ka shiga cikin layin waɗanda 70,000 wanda aka ba ku laissez passer aljanna sak, ai an ƙare mala. To wannan abin sa sahabbai suka riƙa tattaunawa, wannan su wane ne? Fa afada alqawm, sai mutane suka kutsa cikin wannan maganar. Wa qalu, suke cewa nahnu allazina amanna billahi wattaba'na rasulahu. Suka ce ina ga wannan mutanen 70,000 kawai a cikin mu ne, mu da muka yi imani da Allah, muka bi manzon da Allah ya turo. Fa nahnu hum, mu ne waɗannan mutanen. Wasu daga cikin suka ce a'a, auladuna allazina wulidu fil islam. Ina mu da aka yi ta abubuwa, an ta su ukaza, an yi abubuwa, an bauta wa su Lata, an bauta wa su Uzza, duk da cewa da an riga an tuba, amma dai ai ba kamar wanda aka aihuwa cikin musulunci ba. Suka ce yana wato ɗiyanmu ne wanda aka aihuwa a cikin musulunci. Suka ce fa inna wulidna fil jahiliya, mun aihe mu a jahiliya kuma an tashi an dan taba abubuwa. Fa balagha annabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa kharaja, sai labarin haka ya iske annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai manzon Allah ya fito. Manzon Allah da ya fito zai ba su amsa su waye mutum 70,000 ɗin nan. Sai manzon Allah ce humul ladina la yastarqun wa la yatatayyarun wa la yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa huɗu in ka cika su da izinin Allah kana ciki. Sifa ta farko, la yastarquna, ba sa yin ruqya. Me haka nan? Mutum bai da lahiya a mishi wasu karance-karance, ko ya zama na ayoyin Qur'ani ko ya zama na wasu hadisai saboda ya samu lahiya. Shi kimmar imanin shi da Allah ta kai shi matsayin da har yana gama cewa ba sai ya nemi abin da ake cewa magani ba. Abu na biyu, wala ya tatayyarun, ba sa yin canhi, ba sa yin me? Canhi. Sun dogara haƙiƙanin dogara ga Allah subhanahu wataala. Ba a canhi a ce baka samu kaza ba ka canfa kaza, tun da na ga dama abu kaza yana faru na san sai abu kaza ya zo ya faru, kuna makamanci wannan. Ko ka ce a yau ba sa'a, ko yau ba kaza, ko ba kaza, ko ba kaza. Wannan canhin, ko a ce ba a aure mai a wata kaza, ko ba a wane ne a rana kaza, ko da makamancin wannan, irin abubuwan da addini bai zo da su ba. Al-tatayyur canhi kenan. Wala yaktawun, sannan kuma ba sa yin lalas. Lalas ko sakiya, a sa wuka a cikin wuta sai ta jajja'ur, sai a ɗauko wuta a dalilin bin lahiya sai a bubbuga mashi, in ma a haƙarƙarin shi ko kuma a gadon bayan shi. Magani ne kuma da izinin Allah yana iya da tasiri wajen samun lahiya da izinin Allah. To ba sa wannan ma, wala yaktawuna, ba sa wannan. Kai wa ala rabbihim yatawakkaluna, sifa ta huɗu, sun dogara ga Allah haƙiƙanin dogara. Komai su kawai Allah ne, in bai samu ba kawai Allah ne bai kadarta ba. Babu zance ya tuhumi wane ko ya tuhumi wane, ai wane ya sa kaza ko wane ya sa makalkashiya, a babu wannan. Kawai bai samu ba, kawai Allah ne bai kadarta ya samu ba. Ya rasa, kawai Allah ne sa ya rasa, zai nema kuma wajen Allah. Wannan sifa guda huɗu duk wanda ya cika su da izinin Allah zai zama cikin mutum 70,000. Ba a ce ba neman magani kuskure ne a addinance, bal na ma ce su waɗannan wasu mutane na daban wanda rutuba su ta kai, imanin su ya kai, suna ga ba ma sun nemi magani ba. Sannan ko ba sa yin lalas. Sannan kuma abin da sha ta ɗayyur shi kuma dama dole ne mutum musulmi ya bar shi. Hannunka yana ƙaiƙai ka yi canhin cewa ai za ka samu wasu abubuwa, ko idan ka yana marmarmar ka ce za ka ga wani wanda yake, ko kuma ka ga wani jakki ka ce baki ka ce ai yau ba sa'a, ko kuma kana hutuwa kai arba da makaho ka ce kai wannan rana yau ba labari, ko irin abubuwa makamantan wannan. Wannan su ne tatayyur. Mahallu shahid a cikin wannan, faqala Ukashatu ibnu Muhsan, Ukasha ibn Muhsan sai ke cewa aminhum ana ya Rasulullahi, ya maki Allah ina cikin su. A wata riwaya sai ke cewa ya ma'aikin Allah ka roƙa mini Allah in kasance a cikin su. Faqala, sai manzo Allah ya ce anta minhum, kai kana cikin su. La ilaha illallah.
A ranar ba barci, kai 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 kai, sai dai kwana kana ce alhamdulillah wa shukrulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu madha tatimmu salihat. Aka ce anta minhum, kana cikin su Ukasha. To kai zan kana wajen ya zaka, ya kamata wannan garantin kai maka same shi ko ba ka ba? Sai wani zaburo ya ce ya ma'aikin Allah, a minhum ana, ni ma ina cikin su. Manzala sai ya ce a'a, sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga yi ka. Kenan yi mi an rihe wannan ƙofar, kar a kai har matakin da wanda baya ciki ma ya ce mi ya zo a ce mishi baka ciki, kaga tashi hankalin duniya ya same ka hannu lahira kai. To shi yasa manzo lahiri kaga a nan cai ud'u Allah, ka roƙa mini Allah ya sanya ni a cikin su. Sai ce anta minhum, kai kana cikin su. Kenan wannan yaro ya nemi addu'ar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga at-tawassul ila Allah bi du'a'i ar-rajul salih. Idan aka ce ar-rajul as-salih kuma aka zo kan manzon Allah ne, ai ƙarshe ne wannan. Wannan shine abu na farko, at-tawassul al-mashru', tawassuli wanda yake a shari'a ta yarda da shi. Akwai kaso na biyu wanda addini bai yarda da shi ba, shine at-tawassulu al-mamnu', wanda shi kuma an hana shi. Yace huwa at-tawassulu ila Allah ta'ala bima lam yathbut fi shari'ati, shine neman kusanci zuwa ga Allah da wasu hanyoyin da shari'a ba ta yarda da shi kwata-kwata ba. Iya da kyau fahimci wannan gaba, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda so da yawa waɗanda suke mabuta bid'a suna wasa da hankalin mutane. Wallahi duk mutumin da ya dora ka saman hanyar shirka, wannan mutumin ya gama da kai, ya gama da kai. Allah kare mu daga shirka. Daga cikin shi akwai at-tawassul ila Allah ta'ala bi du'a'il mauta wal ghaibina wal istighathati bihim wa su'alihim qada' al hajati wa tafrijul kurbati wa nahwi dhalika. Mutum ya roki a mutumin da yake macacce ne, ko mutumin da baya inda kake, ko ka nemi ɗauki a wajensu, ko ka roƙe su akan su biya maka wata buƙata, ko su ka roƙe su akan su yaye maka wata damuwa. To wannan iya daga cikin shirka babba, annaqilu minal milla, wanda zai iya hudda ka daga cikin musulunci. Yanzu wasu mutanen da ake ga cewa 'yan ajin tabarkalla ne, ko a ce ai wane babba ne, malami ne ya kai kimma, sai riƙa roƙon shi, kuma ana yi kuma da suna addini. Wannan ana samu wannan tangarɗan game da mabiya ɗariƙu. Duk wanda ya zirhi to za ka samu waɗannan matsalolin tare da shi. Wannan kuma matsala ce mai girma, mutum ya riƙa roƙon wani Allah ya biya mashi buƙata, ko wani mutumin da ya mutu kaga ba jinka ba yake, kuma walau sami'u mastajabu lakum, ko da ya ji ka ba zai iya amsa maka ba. Sannan wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, gobe kiyama sai sun kafirce wa shirkan da kuka musu. Allah ce wala yunabbi'uka mislu khabir, wanda yake baka labarin wa mai cikakken labarin ne shine wa? Shine Allah. To kiran wanda ya mutu, to irin wannan kuma akwai shi da yawa. A yanzu a ƙasar Masar akwai inda har letter zaka ba da a ce za ka yi mana cikin kabarin. Wani zai zo gindin kabarin ya tsaya, daga hannu ya riƙa roƙo, ya riƙa cewa malam abubuwa sun iya, sai kun dafa mana, kasuwanci ya tsaya, kaza ya tsaya, kaza ya tsaya. La haula wala quwwata illa billah. Kaga kana kiran wani Allah a cikin abin da Allah kawai yake yi, wannan shirka ne. Ka riƙa roƙon wani Allah da sunan cewa wai ka ce dan Allah aika, sai ka ce dan wani aika za. An kai wannan matakin wasu na ambata sunayen malaman su akan wannan. Matsala ne, zai kai ka zuwa ga me? Zuwa ga huta daga cikin musulunci. Allah kare mu. Shi yasa wajibi ne mutum mai imani sai ya tsarkake bakin shi, sai ya tsarkake zuciyar shi, sai ya tsarkake duk abin da ke aikin shi ne, ya zama to za ka yi shi ne dan Allah kawai. Amma in za ka sanya wa Allah kishi a cikin wannan, to wannan ka gama yawo. Alistighasa, neman ɗauki a wajen wani Allah, neman biyan buƙata a wajen wani Allah, yayi damuwarka a wajen wani Allah, da sauran abubuwa makamantan wannan a cikin abin da ba mai iya yin su sai Allah. Kai yanzu zaka faɗi kana kiran sunan wani malami ko sunan wani Shehu, yana can wata ƙasa kuma ya mutu, me zai iya maka?
Bayya halatta roƙon wani Allah a cikin abin da babu wanda yake iya shi sai Allah. Yanzu misali, Malam Qasim ya tashi ya tsaya, sai wani abu ya kama zai faɗi, sai ya ce Ibal shi Umar, Umar, riƙe ni ko tallafa mun. Kaga wannan wani abu ne wanda la'alla Umar yana iya riƙe shi, wannan ba irin shi ake magana ba. Abinda wani bayya iya sai Allah, in ka roƙi wani Allah ka shirka ga Allah. Wannan shine kaso na farko na at-tawassulu ghayr al-mashru', addini kwata kwata bai yarda da shi ba. Wannan kuma akan shi ne ake buga, ake ta buga da yan bid'a, suna cewa dole sai an roƙi wanda suke shehunansu da waliyansu da kaza da kaza da kaza. Ai su masa da wannan alfarmai, ba su da wannan alfarmai komai. Haƙƙin Allah yana nan a matsayin haƙƙin Allah shi kaɗai. Annaban Allah ba sa shigowa, mala'iku ba sa shigowa, barantana kuma wanda yake ƙasa da su. Min babi aula an Allah ya dukula min hadal bab. Kaso na biyu daga cikin tawassulin da addini bai yarda da shi ba shi at-tawassulu ila Allah bi fi'l al-ibadati 'inda al-quburi wal adrihati bi du'a'i Allah 'indaha. Roƙon Allah da aikata ayyuka na bauta a gindin kabarurruka. A ce in ka tahi gindin kabarin wane kai addu'a ta yi amsuwa. Waye ce wannan? Sale salin me? Shirka. Idan ka ga kare na shinshina takalmi, to doka zai. Zari'atun ila shirk, abu ne wanda zai kai ka zuwa ga mi? Zuwa ga shirka. Da haka mamnu ne, an hana shi karara. In ka tahi makwantai ka tsaya kan kabarin wani, addu'a ce za ka mishi akan Allah ya ƙara mishi haske, Allah ya yalwata mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. Shi ne za ka roƙa wa Allah, shi yake buƙatuwa zuwa ga addu'arka, ka roƙa mishi Allah, ba kai ba za ka kai buƙata ka zuwa gare shi. Shi ai an rige an ƙare, an ƙare. Amma akwai wanda har a cikin zukatan suna jin wannan mutane suna nan suna bibi da su. Kai wallahi wani yanda yake jin wannan abu a ran shi, ko Allah bai ji, baya jin Allah a cikin ran shi. Allah kiyaye. To irin wannan ayyuka, ko kuma a ce za a je gindin kabari a yanka kabarin wani, wal bina'u alaiha, a gyara kabari, a daidaita shi, a saita shi, wataƙila ma a gina wani abin da yake kama da ƙubba, kamar masallaci in ka gan shi daga nesa. Duka wannan hanyoyi ne zuwa ga kai. A yau har a cikin ƙasar nan akwai kabarrukan da har da wurin 'yan ziyara aka shirya aka gyara. Akwai wanda daga masallacin shi za ku shiga. A ƙasar nan akwai daga masallacin shi za ku shiga, a ce za a je a yi ziyara, ko wanda ke da buƙata ya haɗi. Wannan hanya ce ta shirka ga Allah subhanahu wataala. Wasu su yi alƙawalin yanka a gindin wannan kabarin da sauran makamantan wannan. To waɗannan duka ba sa halatta. Sannan kuma wasu sutur, wani lokaci ka ga kabarin an mushi rihi. To Allah taimaka, Allah ya tawfiki. Wani kaga kabarin an zo har da abubuwa ake sa mushi nami na ado, kuma za a gan shi an sa wani barmusu, wani wa irin wannan rigar da ake ma Ka'aba, haka za ga an ma kabarin an gyara shi, za ga an gyara shi, an daidaita shi. To irin waɗannan abubuwan duka ba sa halatta, saboda hanya ce zuwa ga mi? Zuwa ga shirka. Za a azzama shi, a girmama shi, a kambama shi, a kai shi matsayin wa? A kai shi matsayin Allah. Malici wa hadha min shirki, wannan iya daga cikin shirka wadda ko da babba ba shirka ce karama a yanzu, amma hanya ce ta me? Da za ta kai ku zuwa ga shirka babba. Allah kiyaye. Kaso na uku daga cikin tawassulin da addini bai rada shi ba, at-tawassulu ila Allah bi jahil anbiya'i was salihin. Mutum ya nemi kusancin Allah da girman annabawa ko bayan Allah na gari. Sai mutum ya ce Allah amsa mana bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ana haka ko? Warai da gaske. A ba mu sadaka dan manzon Allah. To irin wannan tawassulin, mutum ya roƙi Allah da cewa dan matsayin manzo ko dan matsayin wani bawa na gari, wa makanatim, da girman da yake da inda Allah, a wajen Allah, wa hadha muharramun, abu ne wanda yake haramun ne kai haka nan. Idan aka ce ana roƙon Allah, Allah kawai ake roƙa, babu zance Allah kamar na dan wane. A sai dai aiki nagari kuka aikata, to wannan aiki nagari imani ne da Allah, kamar da magani a baya. Malai ce bal huwa min al bid'il muhdatha, Iya daga cikin bid'o'i kirkirarru wanda a lokacin manzalla kwata-kwata sahabbai ba a san su da haka ba. Amma yanzu dan bid'a daga ya buɗe baki me yake cewa? Bijahin nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah amsa mana. Wallahi aikin da bai tabbata da suna addini sai ka kasa gane ta wace hanya yake yaɗuwa. Karatun da za a nema a cikin littafi kwata-kwata a rasa shi, amma ga yana yaɗuwa. Wa ke yada shi? Shaidan ya kware da gaske. Duk ga abubuwa tabbatattu an yi ta jan kunne, ana ta gargaɗi, kakkui kazan nan ba a samu a cikin kaza ba, ana ta hudi, ana maimaitawa, amma sai gami al'umma sun yi kunnen ko in kula. Allah shirya da mu. Ya daga cikin abin da ke kirkirarre ne, li'annahu tawassulun lam yashra'ahu Allah wa lam ya'zan bihi. Allah bai shar'anta ba, Allah bai ba da izini mutum ya nemi kusancin Allah ba ta wannan hanyar. Manzala sallallahu alaihi iya da daraja da kima, wannan ba ma magana akan wannan. Amma kuma addini ya tsara abubuwa inda suke taya, ba kai ba ne a yau zaka ce a ai kaza idan aka yi an tauye haƙƙin manzo Allah. A kai abin da za ka na bid'a ne shine tauye haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me da me da hannu agogo baya ne. Maliki cewa game da abin da ya shafi tawassulin nan ga wata fa'ida, ya ce la takhruju shubahatu al-mukhalifina li ahli sunnati min babi tawassuli an ahad al-amrayn. Duk wata shubaha da ma'abucin bid'a zai kawo maka ita a babi na tawassuli bai wuce ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Ya ce ai kun ce ba a kaza alhali ana yi, ga amsa kama haka. Al'amari na farko, imma ahadisun da'ifatun aw mawdu'atun yastadillu biha ha'ula'i ala ma zahabu ilaihi. Hadisi da'ifi, hadisi mawdu'i, kamar da ɗaya daga cikin manyan malamai ke cewa ai halawa ce, kamar alkaki ne mai daɗin ci a wajen ɗan bid'a. Hadisi ne, hadisi da'ifi da maudu'i, in ya samu shi kenan an ƙare, alhali kwata-kwata ba dalili ba ne na addini. Kuma yana faɗi yana ƙara fa. An yi wani malami a nan wannan wani ɓangare a cikin ƙasar nan, ya shiga da duniya ta huɗu maganganu, hadisi ai ko bai tabbata ba, ya yi magana wani ƙato, alhali bai san ba aka ce hadisi wannan maudu'i ne, dama ƙarya ce, kwata-kwata bai da alaƙa da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba maganar manzon Allah bace ba, ai maganar wani ƙaton ne, tunda ba maganar manzon Allah bace ba. Amma shi yake ai hadisi kaza kaza, su aiki suke da to dan aiki da hadisi da'ifi wahaltar da kanka ne kawai kake yi. Qur'ani ya maka ishara, amilatun nasiba, an yi aiki an gaji. Can da Allah ya ce wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ana taɓa ma'anin wani kayan gabas ake aikatawa, sai an je gobe kiyama a gawar was babu komi. Allah kare mu. To suna kafa hujja da hadisi da'ifi da maudu'i akan abin da suka dogara akan shi. Malai ce wa hadhihi yafragu min amriha bi ma'rifati adami sihhatiha wa thubutiha. Wa min zalika, daga cikin irin wannan hadisa akwai hadisin da yake cewa tawassalu bi jahi, ku nemi kusancin Allah da girmana. Aka ce manzon Allah ya ce haka, aka ce kuma aka ce manzon Allah ya ce fa inna jahi inda Allah azim, matsayina a wajen Allah mai girma, da haka in kun tashi roƙo Allah ku roƙi Allah bi jahi, da girmana. Wannan hadisi ne wanda yake da'ifi ne, ba za ka iya kafa hujja da shi ba wajen tabbatar da abin da zai kasance bauta ga Allah. Ya da kyau mutum ya fahimci wannan. Kai da zaman to kawai kai dan kwashe-kwashe ne, kowane hayaniya ma tarkace kawai a kwasa a tahi. Hadisi na biyu da suke kawo shi ma hadisi ne wanda yake babu shi, hadisi ne wanda yake bai tabbata zuwa ga manzon Allah ba. Suka ce wai manzon Allah ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu bi jahi, in za ku roki Allah ku roke shi da girma na, fa inna jahi inda Allah azim, girma na a wajen Allah mai girma, iya da matsayina a wajen Allah mai girma ne. Malai ce wa huwa hadisun batilun, hadisi ne na ƙarya, babu shi, babu wani ɗaya daga cikin ma'abuta ilimi da ya rawaito shi. Wala huwa fi shay'in min kutubi hadis, hatta a cikin littafin hadisi ba za ka same shi ba. Idan ka ce hadisi mawdu'i, hadisin da babu shi na ƙarya, kawai wanne zai rubuta ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan kuma girgam littafin da ake ɗauko addini babu wannan magana, waye ƙara ka wannan kama iska. Eh, Wani ɗan kama iska zai rubuta shi kuma ya yada a cikin mutane. A sai irin lokutan da ake ciki na sauƙin abubuwa, sai a buga wani abu kana kamar littafi ne, alhali shi kuma virus ne, guba ne, summun ne, yani guba ce. Allah kiyaye, Allah kare mu. Al'amarin addini yana buƙatar taka tsantsan ƙwarai da gaske fiye da yadda kake tsammani. Yana buƙatar taka tsantsan sama da harkar kasuwarka. Kaga in kasuwa za ka yi kana kafa kafa, ko an siyo abu kaza, to nawa za a samu, wa ina uwa take, ina riba take, riba ya za a yi a yi jerenta, ita ma uwa ya za a yi kaza, me za a karo daga nan yayi wane ne, komi dai da dai ɗin shi, saboda ba su a yi ba su a yi asara. Haka aikinka na gwamnati kana kafa kafa, duk wani abin da ya ka'ida ce aka ce an rubuta kaza, za ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan article ɗin ko wannan aditan da ya hoto akan abu kaza. To kiyaye addini ya yi girma sama da kiyaye waɗannan abubuwa. Wajibi ne ka kiyaye addini ka sa taka tsantsa a ciki, ya fi komi tsada. Kuma kar ka bar wani mutum haka nan kawai ya zo ya tada maka ƙura a cikin harkar addini, ka yarda ka tsaya tsayin daka, ka ɗauki tacecce. Eh, ba kawai ba kwasa, kana kwasa ka kwaso maciji, eh, yaldaguka. Hadisi na biyu daga cikin irin hadisan da suke kan hujja da su wajen abin da sha tawassuli, aka ce wai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idza a'yatkumul umura fa alaikum bi ahli qubur, la ilaha illallah. Wai idan al'amura suka kasa, ka kada ka buga ka tura ko ina ka ji abu ya kasa, wai aka ce wai manzo Allah ce to ku huskanci ma'abuta suke cikin kabarruka, ku je zuwa ga ma'abuta kabarruka. To wannan ya tabbata ba ya rushe addinin ma gaba ɗaya kenan. Kun roki Allah ya bai biya muku buƙata ko ya kasa, kuna makamancin wannan, subhanallah. Kenan su kuje suke cikin kabari su muku. Kaga wannan kwata kwata ba addini ba ne ba. Duk mutumin da ya san addini ba zai iya daga bakin shi ba ce wannan abu addini. Sai ga mutum yana kan hujja da wannan, wai idza a'yatkumul umur fa alaykum bi ahli al-qubur. Daga zaka mutane suna zuwa su je Keni, su je ina ne, je Senegal, su je ina, za su ga suna ta tawafi, su je ƙasar Misra, su je ƙasar Sudan, kinkima kinkima kaburrukan nan na abu kaza da abu kaza, za a je ana kai ziyara, ana kai koke, ana kai ƙara, ana kai bukatu. Allah kiyaye, Allah kare mu daga shirka. Akwai kuma wani hadisi na daban wanda shi ma bai tabbata ba, wai aka ce manzala sallallahu alaihi wasallam wai ya ce fastaghisu bi ahli qubur, ku nemi ɗauki a wajen wanda suke cikin kabari. Idan aka faɗo abu, ina addini yake? Babu. Kai da zaka nemi ɗauki a wajen Allah, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum, al-istighasatu lillah, ba a neman ɗauki a wajen kowa sai Allah. Wai aka ce wai manzon Allah ce fastaghisu bi ahli quburi. Wannan malai ce wa huwa hadithun makzubun muftara ala nabiyyi bi ittifaqil ulama. Hadisi ne kirkirarre na ƙarya aka jingina manzon Allah da ittifaqin duk malami a duniya. Ba dan kama iska ba, malami, eh, ba dan san zuciya ba. Daga cikin kalan waɗannan hadisan akwai hadisin da aka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ahsana ahadukum zannahu bi hajarin lanafa'ahu. To an kuma jahiliya ai. Wai in ɗayan ku ya kyautata tsammahanin shi ga dutsi ma, to dutsen sai amfana da kai. Kenan su ma suka bauta su Hubal, ai sun kyautata tsammanin su da su. Ka duba manzon Allah yayi ta yakan su, aka ta gwagwarmaya, kuma kawai yanzu an shigo musulunci sai ka zo ka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wallahi manzon Allah bari'un min haza. Ba manzon Allah ba wannan magana kwata kwata ƙarya ne aka jingina mishi. Wannan hadisin shi ma ya ce wa huwa hadisun batilun munaqidun li dinil Islami. Wannan hadisi ne wanda yake na banza, mai warware addinin Allah ma gaba ɗaya. Wada'ahu ba'd al mushrikina, wasu daga cikin mushrikai suka gigire shi. To irin abubuwan duka dole sai ka sani. Hadisi na gaba wanda shi ma iya tahiya akan wannan tsarin, suka ce lamma iqtarafa Adamu al-khati'ata, lokacin da Annabi Adam yayi kuskuren cin wannan itacen rashi da ummuna Hawwa, qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lima an taghfira li. Yace Allah na roƙe ka da girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan Allah gafarta mu. Wai haka Annabi Adam ya ce.
Wai kai, subhanallah, biɗa ba ta ba, shirka ƙararren mutum ya riƙa aiki da wannan. Ina wannan hadisi zai zama to a cikin addini? Wa a lokacin Allah tambayi Annabi Adam, ya aka ka san Annabi Muhammad? Wa lam akhluquhu, ban halicce shi ba, ya aka ka san shi? Qala, sai ce, ya rabbi, lamma khalaqtani, lokacin da ka halicce ni da hannayenka ka busa mini rai kaza da kaza zuwa ƙarshe, yace na ɗaga kaina zuwa ga amud, kaman gimshiki na al'arshin Ubangiji, sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yace fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Sai na san tabbas babu wanda zaka jingina shi ga sunanka sai wanda ka so, wanda ka so. Shi yasa hadisin da ke magana akan cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, wasu daga cikin biɗa suna cewa hadisi ne wanda yake alhali bai tabbata, alhali hadisi ne tabbatacce. Farkon abin da Allah halitta shine alƙalami na kudura da ake cewa. Fa amarahu bi an yaktuba bima huwa ka'in ila yawm al-qiyamah. Aka ce rubuta duk abin da za a tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Sai su ce a ai manzo Allah aka fara halitta. Wannan hadisi ne wanda yake batil shi ma. Malai ce huwa hadisun batilun la asla lahu, bai da asali. Wa misluhu, haka makamancin waɗannan hadisai, laulaka ma khalaqtul aflaqa, wai in ba dan kai ba da ba a halicci kowa ba, ba a samar da komai ba. Alhali Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai mutum ya ce an yi duniya da lahira gaba ɗaya da manzo Allah me ina Allah huɗu haka. Mu fahimci wani abu, duk abin da ke addini ne, da ni da kai ba mu bane za mu bayyana girman abu. Kwakwalenmu sun kasa, ba za mu iya ba. Kawai abin da za mu shine bi ne za mu miye Allah ya faɗi shine darajar wannan abu, miye annabin Allah faɗi shine darajar wannan abu. Kai yanzu kai ne a yau zaka iya gano abu kaza girman manzo Allah ne, kai kinwa. Duk ga ayoyin Qur'ani burjik wanda suke magana akan falalan shi da girman shi da kimar shi, sai ka kawo he ka magana ƙarya ka jingina zuwa ga da aka ga zabuwa ma da zanenta aka ga lahiya. Kawai ka bi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Wannan shine kaso na farko daga cikin irin shubhar da zai iya kawo maka. Sai ma kawo maka hadisi da'ifi ko hadisi maudu'i, sai kawo maka hujja, sai ce maka ai manzo Allah ya ce idza a'yatkum al-umur fa alaykum bi ahli al-qubur. Ce kai, wannan hadisi ma babu shi, eh ƙarya ne zunzurutu, ba hadisi bane ba. Shubha ta biyu da zai iya kawo maka, ya kawo maka wani hadisi ingantacce amma an juya ma'anan shi, an fahimce shi a kuskure, ko kuma an harrafa abin da hadisi yake nihi, an jirkita shi ya kuma wani abu daban. Daga cikin irin wannan hadisan akwai hadisin da Umar ibn Khattab yake cewa sun kasance idan aka samu hori suna neman addu'a ta Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Sai ke cewa lokacin manzala sallallahu alaihi yana raye muna neman addu'a a wajen manzala akan Allah shayar da mu. Yanzu bayan manzala sallallahu alaihi ya mutu muna neman addu'a wajen Al-Abbas ya roƙi Ubangiji, Ubangiji shayar da mu. Fa fahimu min hadha al-hadith anna tawassul Umar innama kana bi jahil Abbas. Sai suka fahimci cewa ai wannan hadisin yana nihin ne wai matsayin Abbas a wajen Allah ne ake roƙon Allah da shi. Alhali ba haka nan bane ba. Addu'ar bawan Allah na gari mun ga iya cikin tawassul al-mashru. To haka suna nema a wajen manzalla, bayan manzalla ya rasu sai suka zo wajen Al-Abbas ibn Abdul Muttalib akan ya roƙa musu Allah, Allah ya musu ruwa. Wannan kuma ko a yau aka ga wani za a iya zuwa wajen shi a ce wani iman addu'a, wani iman addu'a. Wannan addini ya yarda wannan, addini ya yarda wannan. Shi ne ke cewa kunna natawassalu ila nabiyyika. Sai suka tsammanin cewa muna neman tawassuli wajen annabi, ai ba da jahin shi bane ba, da shi ne ake nema. Abin da zai fahimtar da kai wannan, idan girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne bayan ya rasu girman rage yayi? Bai rage ba, yana nan dai a matsayin shi na khairul bariyati sallallahu alaihi wasallama. Ai kenan Umar ba sai sun zo wajen Al-Abbas ba, kawai sai su daga hannu su ce ya Ubangiji da girman manzo Allah kamar ruwa ko. Amma ba su yi wannan ba, suka zo wajen Al-Abbas suka ce ka roƙa mana Allah. Wannan yake maka nuni akan mi? Nemar addu'an mutum salihin bawa nagartacce. Shi da aka yi a wajen manzo Allah lokacin da yana raye, bayan ya rasu kuma aka zo wajen Al-Abbas aka yi mi? Aka nemi irin wannan addu'a. Amma idan da a ce jahin ne, ai ba sai zo wajen Al-Abbas ba, kawai za a ce manzo Allah ka mana ruwa dalilin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ba su yi haka ba. To da hadisai makamantan wannan wanda zaka ga suna lauye ma'anan shi, sai zamanto abin da hadisi yake karantarwa daban, abin da kuma su suke magana akan shi daban. Wannan abubuwa duka babu abin da zai iya warware su in ba abin da yake karatu ba. Bayan waɗannan abubuwa sai abin da ya shahi gabar da malai ke cewa yad'uhum, suna roƙon su. Addu'a kala biyu ce, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Addu'a kala nawa ce? Kala biyu ne. Kamar da tawassuli kala nawa ne? Kala biyu ne, akwai mashru', akwai mamnu. To ita kuma addu'a kaso na farko daga cikin ta shine du'a'u mas'ala, addu'a ta buƙata. Wa huwa talabu ma yanfa'u da'i, shine bawa ya nemi abin da zai amfane shi, min jalbi naf'in, ya yi roƙi Allah ya jayo mushi wani alheri, au daf'i darrin, ko kuma ya roƙi Allah ya tunkuɗe mushi wani bala'i. Misaluhu, misalin shi, bawa ya ce Allahumma ighfir li warhamni, ya Allah ka gafarta mini, Allah ka yi mini rahama. Wa hukmu sarfi hadha an-naw'u li ghayri Allah fihi tafsil. In kana al-mad'u hayyan hadiran qadiran ala dhalika falaysa bi shirkin, ka qawlihi, yake cewa isqini ma'an liman yastati'u dhalika. Ka nemi wani abu a wajen wani wanda ba Allah ba a cikin abin da babu wanda yake iya sai Allah, wannan shirka ce. Ka nemi wani abu a wajen wani a cikin mutane wanda zai iya yi, wannan ba shirka ba ce ba. Misali, wane shayar da ni ruwa, shayar da ni ruwa, yani ba ni ruwa in sha, wannan ba laifi ba ne ba. Amma misali mutum ya ce shayar da mu ruwan sama, waye sai ruwan sama? Sai Allah. Kaga in yi haka ya shirka. Amma idan ce wani ba ni ruwa in sha, ko shayar da ni ruwa, kana nihin me ya miƙo maka ruwa, wannan ba laifi ba ne ba. Ko kuma ya zama wanda kake kiran nan, kamar da zuwa cikin hadisi Abdullahi Ibn Umar, Allah ƙara da gare su, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ومن دعاكم فأجيبوه, wanda ya kira ku ka amsa mishi. Wani irin kira? Kiran da zaka bawa zai iya amsawa, kiran da yake ƙarƙashin haddi na abin da ya shahi bawa. Amma in kana al-mad'u mayitan, amma idan zama to misali kana kiran wani mutumin da ya mutu, aw ghaiban, ko kuma yana can wata ƙasa, ko da yana rayuwa, aw ghaira qadirin ala, ko kuma ya zama to bai ya iya yin abin da ka roƙe shi yayi, wadda'i ya'lamu zalika, ka sani tar cewa mutumin nan ba zai iya ba, fa du'a'uhu shirkun mukhrijun min al-milla, addu'a ka shirka ce kuma za ta iya fitar da kai daga cikin musulunci. Wannan du'a'u mas'ala kenan. Kenan ka roƙi wani abu, za ka roƙi Allah ne kawai. Sai ka so na biyu daga cikin addu'a shine du'a'u ibada, kalar addu'a wanda ake yin ta irin kalar addu'a ta bauta. Wa yakunu bi ayyi naw'in min anwa'il ibadati wa huwa ma lam yakun fihi su'alun wala talabun, abin da babu addu'a babu wani roƙo a cikin shi. Misali sallah, kaga akwai addu'o'i da yawa a cikin ta, kenan kaga wannan du'a'u ibada ne, kuma wannan addu'o'i wanda aka ce kai su ne za ka yi. Misali duk wani aiki da za ka yi da sunan Allah subhanahu na aikin bauta, to wannan yana ƙarƙashin du'a'u ibada har zuwa ƙarshe. Malaka wa yadkhulu fihi kullu al-qurbati az-zahira wal batina, li'anna al-muta'abbida lillahi talibun bi lisanihi maqala, yake cewa bi lisani maqalihi wa hali lisanihi min rabbih qabulu tilka al-ibada wal ithabati 'alayha, wa anna al-masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Duk abin da ke bauta ne na Allah, to a bar shi akan bautan Allah. Daga an jingina wani Allah, an kama wata hanya kuma ta daban. Da kakkai aikin bauta ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Kenan du'a'u mas'ala Allah kaɗai ake roƙa a cikin abin da Allah kaɗai yake yi. Yawa. Sannan ita kuma du'a'u ibada ka cokamkinta tana kasancewa gawa ga Allah subhanahu wataala. Idan ka sarrafa ta zuwa ga wani Allah, wannan shi ma shirka ne mai girma. Allah ce fala tad'u ma'allahi ilahan akhara, sai ce fatakuna minal mu'azzabin. Kar ka kira wani tare da Allah cikin abin da ba mai yi sai Allah. Idan ka kira kwa za ka kasantu cikin waɗanda za a azabtar da su. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ƙarin da gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya sake ya mutu yana kiran wani Allah tare da Allah, wannan mutumin ya shiga wuta ya kare automatikiyan. Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin.
Wannan gaba ina ga akan ta za mu tsaya insha Allah ta'ala. Fa'ida ta farko, wannan gaba dai bata kare ba, kenan za mu dora akan ta in yaso sai mu je annaqidu thalis, abu na uku da yake warware abin da yake musulunci ne. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan addinin da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.